To a daidai wannan lokaci ana ci gaba da zanga-zangar nuna ƙin jinin sojawan Faransa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai wani abu da ya ba mutane mamaki a lokacin da ake gudanar da wannan zanga-zanga shine, ga dukkanin mutumin da ya kwana ya tashi a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya san da cewa a duk lokacin da ake yin wata zanga-zanga za ka ga mutane sun ɗebo makamai suna ƙone-ƙonen tayoyi a kan titi, sannan kuma suna ci gaba da faffasa shagunan jama'a tare da wawasu a cikin dukiyar al'umma. To sai dai a daidai wannan lokaci abun fa ya canza zalo, don kuwa zanga-zangar da ake gudanarwa a cikin wannan ƙasa a daidai wannan lokaci zanga-zanga ce wacce jama'a ba su saba ganin irinta ba. Don kuwa wannan zanga-zangar da ake gudanarwa a daidai wannan lokaci zanga-zanga ce wacce kai in ba ma an ce da kai zanga-zanga ake ba, ba za ka ce zanga-zanga ake ba, duba da yadda ake yin zanga-zanga cikin tsari ba tare da wani ƙone-ƙonen tayoyi ko kuma faffasa dukiyar jama'a ko kuma cin zarafin wasu mutane na daban ba. Shakka babu wannan salo da zanga-zangar ta zo da shi abu ne wanda a jama'ar wannan ƙasa suka yi maraba da shi, kuma abu ne wanda hukumomin wannan ƙasa suka yi maraba da shi, kuma abu ne wanda ƙungiyoyin fararen hula suka yi maraba da shi, abu ne kuma wanda jami'an tsaron wannan ƙasa suka yi maraba da shi. Duk da cewa hukumomin wannan ƙasa ta Nijar su suka ba da izinin a yi wannan zanga-zanga, amma hakan bai sanya hukumomin wannan ƙasa sun yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo jami'an tsaro su jibge a nan babban birnin Yamai domin kula da zanga-zangar tare kuma da kula da waɗansu tsirarin mutane da suke nuna halin ɓera a lokacin da ake gudanar da wannan zanga-zanga. Sanin kowa ne cewa a duk lokacin da ake zanga-zanga a cikin wannan ƙasa ta Nijar, abubuwa da dama suna faruwa a yayin ƙaddamar da wannan zanga-zanga. Duk da cewa mafiya akasarin zanga-zanga da ake yi a baya, zanga-zanga ce wacce ba ta samun sahalewa ko kuma umarni daga hukumomin wannan ƙasa, saɓanin zanga-zangar da ake yi a yanzu wacce take tana da sahalewa tare da kuma amincewar shugabannin wannan ƙasa tun kafin a yi ta. Amma dai hakan bai hana hukumomin sanya ido tare da kawo jami'an tsaro su jibge domin su kula da wannan zanga-zanga da ake yi a daidai wannan lokaci ba. To a daidai wannan lokaci ana ci gaba da wannan zanga-zanga, kuma 'yan ƙasa suna ci gaba da nuna fushinsu a dangane da ci gaba da zaman sojan Faransa a cikin wannan ƙasa. Sanin kowa ne cewa al'ummar ƙasar Nijar ba tun yau ba sun ƙosa da ganin sojawan Faransa a cikin wannan ƙasa, kuma a daidai wannan lokaci za a iya cewa al'ummar sun riga sun kai wuya, ma'ana dai sun riga sun gama zuwa daidai wurin da ya kamata a ce sun zo. Ma'ana dai shine al'ummar ƙasar Nijar a daidai wannan lokaci ba su da wani buri face su ga sojawan Faransa da ma sauran sojawa na haɗin gwiwa sun fice daga cikin wannan ƙasar domin bawa al'ummominsu ko kuma a ce sojawan wannan ƙasa su ci gaba da jagorantar wannan ƙasa, musamman a yaƙin da ake magana ana yi da 'yan ta'adda. Duk da cewa shugabanni da hukumomin tsaro suna ba da uzuri cewa zaman sojawan Faransa a cikin wannan ƙasa abu ne wanda yake taimakawa wannan ƙasa musamman ta fuskar tsaro tare da yaƙi da ta'addanci da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa. Amma dai al'ummar wannan ƙasa suna ganin cewa zaman sojan Faransa a cikin wannan ƙasa babu wani abu da yake taimakon wannan ƙasa da shi face ci gaba da a kwashe dukiyar wannan ƙasa da Allah ya bata. To a daidai wannan lokaci al'ummar ƙasar Nijar suna ci gaba da fitowa domin gudanar da wannan zanga-zanga, kuma suna ci gaba da nuna fushinsu a fili ga hukumomin wannan ƙasa da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen korar sojawan Faransa daga cikin wannan ƙasa da ma sauran sojawa na haɗin gwiwa da suka rage a cikin wannan ƙasa da su fita su bar wannan ƙasa a daidai wannan lokaci. To a daidai wannan lokaci ana ci gaba da wannan zanga-zanga, kuma kawo yanzu dai ba a tabbatar da lokacin da wannan zanga-zanga za ta tsaya ba. Ana ci gaba da zanga-zangar nan dai a daidai wannan lokaci, kuma a jami'an tsaro suna ci gaba da sa ido, suna kuma ci gaba da shiga lungu da saƙo duk inda ake gudanar da wannan zanga-zangar domin kula da mutane, domin sa ido akan mutane, domin sa ido akan wasu tsirarin mutane da suke aikata wani abu wanda yake ba daidai ba. Wanda sanin kowa ne cewa a duk lokacin da ake gudanar da zanga-zanga wasu mutane sukan shiga cikin ayarin wannan masu zanga-zanga domin aikata wasu muggan abubuwa wanda yake marasa kyawu.
Wanda kuma a tun kafin hukumomi su ba da izinin a gudanar da wannan zanga-zanga, sai da suka shimfiɗa dokoki ga su ƙungiyoyin fararen hula wanda su ne suka buƙaci a ba su izini su gudanar da wannan zanga-zanga a cikin wannan ƙasa. Wanda kuma a wannan lokaci hukumomin wannan ƙasa sai da suka ba su a dokoki wanda ya kamata su bi wajen gudanar da wannan zanga-zanga. To a daidai wannan lokaci ana ci gaba da wannan zanga-zanga tun bayan da hukumomin suka sahale wa ƙungiyoyin fararen hula da kuma ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasa da su gudanar da wannan zanga-zanga. Wanda sanin kowa ne cewa daman dukkanin wata zanga-zanga tana dogara ne akan ƙungiyoyin ɗalibai da kuma ƙungiyoyin fararen hula, wanda su ne suka fi mai da hankali akan yin wannan zanga-zangar, wanda su ƙungiyoyin fararen hula suna ikirarin cewa suna yin yaƙi ne domin ganin an bawa a farar hula 'yancinsa, kuma su kuma ɗalibai na ƙasa ana ganin su ne suke da dama wacce za su iya fitowa su faɗa kuma gwamnati a ta gamsu da abin da suka faɗi. To a daidai wannan lokaci dai ana ci gaba da wannan zanga-zanga, kuma ana ci gaba da sa ido, kuma wannan zanga-zanga tana ci gaba da tafiya a bisa tsari, bisa ƙa'ida, kamar yadda aka ba da izini a yi ta. Ma'ana dai wannan zanga-zanga, ga duk wanda yake ganin wannan zanga-zanga a zai ga babu wani ƙone-ƙonen tayoyi, kuma sannan babu wani fasa dukiyoyin jama'a, sannan babu cin zarafin wasu mutane kamar yadda aka saba ganin zanga-zanga ana yin ta a baya.